Na rantse ma da Allah ka kiya yar daban nan. Na rantse ma da Allah ka fita lamarin yar daba. Yar daba ba mutunci ba ne da ita. Wallahi kaga wannan yaron gashi dai ya baka labari. Kwanan ne ya siyo sabuwar wayan nan.
Dawowa ta daga makaranta kenan ta ce da wa Allah ya ɗana ba da kai ba. Kicin sai ta anshe mun waya.
To barka ji kwanan kaga wannan babu wannan da ta rasu. Wannan lakafani muka je muka samu taimako, neman taimakon lakafani. Nan gidan Alhaji wannan attajiri sai ya ba mu sadakar lakafani. To wallahi da lakafanin da abin hannun mu ta ƙwace. Kai ka san yadda ba kuwa? Ai ko in ka ji
Ina layin can.
Wani layi?
Layin Mudi.
Eh.
Ran nan na biyo wajen. Kawai na ga an taru. Na tambaya me ke faruwa. Ko wani yaro ne kawai a wajen wai ya taɓa ƙaninta. To yanzu yaron da ya taɓa ƙaninta yana nan asibiti, ta yanka shi da wuƙa.
Ita ɗin.
Ita ɗin. Kana magana wani Lagos, ka yi bala'i a Lagos, to ka dan baya ta tada Lagos ba shege nake. Daga ina Kai Lagos din sai da tada shi.
gudu ma kuwa.
Kai ka san yadda ba kuwa?
Allah tsine mai yawan ku. Allah tsine mai yawan ku. Ma yi ka can banza. Da girman garin nan a ce na rasa wanda zai ja da ita gaba da ta gagare ku. Allah na tuba zama na Lagos.
Tunanniya ne wannan.
Na me?
Duk jin kanka tafi ƙarfinka. Gara ma kai haƙuri ka bi kowa da yake bi.
Ni kuma zan ta azumi Allah ya haɗa ni da ita.
Ko?
Na rantse da Allah.
Ka za ka yi ta azumi.
Za ku sha mamaki.
Ka kwantar da hankalinka.
Kana zaune.
Ba kana zaune. Ai kullun nan hanyar ta ne.
Ai na zan iya zuwa ganta.
Ka bashi. Ka kwantar da hankalinka.
Kana zaune. Kana zaune.
Ka kwantar da hankalinka. Ai.
To Allah na tuba. Ya ta tsiya ce. Ni ma matsiyaci ne. Me ne? Me faru?
Ai dama mun gaya ma. Gittawa ta zo yi ma gaba ɗaya ba ma iya motsi.
To me?
A ta can.
Wannan ɗin?
Ita ɗin. Ita ce.
Kawai. Amma ku banzaye ne.
A kai ne dai banza.
To ina zuwa kusa ido.
Mu sa ido. Dama ai mu namu ido ne.
Ke, wa ke? Ina magana wace cike?
Kai, gayan nan fa ya fasar gabanta ba.
Ki kiyaye. Na rantse da Allah. Na ƙasar ruwa ma 'yan ruwa sun yi raini sun bari. Bare na saman ƙasa. To ke ko ke wace ce? Inda na zauna na yaƙe yaƙe na ne duk iskanci na. Ke ba ki je gurin ba. Za a ce kin adabi gari har kina mari mai gari saboda iskanci. To na dawo garin kwanan nan zan ga shagin da zai ƙara motsi. Wannan. Ki abin da zaki. Ki kiyaye.
Ka san wanda ka taba? Ni? Waye kai ma tukunna?
Ubanki ne.
Ka san waye ni?
Ya haƙuri na Allah.
Ƙaramin ɗan iska.
Amalu!
Ka kira Mudi ma. Kamar ka?
Nan Allah na annabi haƙuri. Na rantse da Allah ban san ke bace. Na rantse da Allah.
Kai wannan ma ka ci abinci annabi.
Ban taɓa wuce zaba ba.
To yau ga ka a Ogere. Ƙaramin ɗan iska ma irin ka. Har za. Kai?
Mai malaria ba?
Yawa, mun tsaya mun bincike shi da kyau. Yawa, mun ga cutar da ke damun shi ba wani cuta ba ne za a tada hankali. In dai an yi magani yadda ya kamata, to za a samu lafiya.
Na samu cediya shikenan.
Yawwa.
Shawara ce.
Kai mana shiru mana, ha'a.
Ah, gonorrhea ne, ciwon sanyi.
Sanyi ko mai gida? Mai gida sanyi?
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ka samo sanyi? Mai gida? Mun shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To.
Hababir yayi kamar.
A a a, tsaya tsaya tsaya.
Oke, alhamdulillah. Na fahimta, na gane. A dole gonorrhea kama ni sanyi. Saboda kin sana da na yi noman rake. A fada ma da yabo shi.
A'a, ba a fada ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina yi muku kowa fatan alkhairi, masoyanmu na nesa da na kusa. Kamar yadda kuka sani, sunana Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani Jahilin Malami.
Kamar yadda kuka ga wannan bidiyo da muka gama kallo da kuma muka nishaɗantu yanzu, so insha Allahu ga dukkanin mai buƙatar wato maganin da ya shafi ɓangaren sanyi, wato infection kenan, mai fitar da farin ruwa ko mai sa ƙurajen gaba. So insha Allahu ga dukkanin mai buƙata, idan ka kira wannan lambar waya kamar haka, a duk inda kake, duk garin da kake ko duk ƙasar da kake, za mu iya aika maka da magani da yardar Allah. Ba ɓangaren sanyi kaɗai ba, har ɓangaren da ya shafi ƙarfin maza, wato ina masu iyali wanda baya jin sha'awa tare da iyalinsa, ko kuma baya da isasshen ƙarfi wanda zai gamsar da iyalinsa, ko kuma ina mata wanda suke fama da suma infection, ko kuma magani wanda ya shafi ɓangaren gyaran gida. Dukka mata da maza, idan kuka tuntuɓe mu kamar yadda na faɗa, za ku samu kuma za a samu biyan buƙata da yardar Allah. Assalamu alaikum.